Ko a duniya mai ido tsakar ka ke duniya ba ki san gwani ba. Duniya babu tabbatacce, duniya mai kaman madubi, wannan idan ya ɗauka, wajen ido ya gyara, wannan idan ya ɗauka, bakin shi za ya gyara, wannan idan ya ɗauka, fancin shi za ya gyara, wannan idan ya ɗauka, kunshin shi za ya gyara, wannan idan ya ɗauka, wajen haɓa ya gyara, wannan idan ya ɗauka to goshin shi za a gyara. Duniya mai kaman madubi in ta yaudare ka, duniyan nan idan ka bi ta, ta ne za ta baka mata ko ta ne za ta baka mota da ka iso sai ta baka baya ke duniya baki san gwani ba. Duniya babu tabbatacce, kudu sun fana'un ita dai abin cikin ta to duniya ya fafi ta girma ke duniya baki san gwani ba. Duniya mai ido tsakar ta ke duniya baki gane ɗa ba. Har yanzu ba ki san gwani ba, har yanzu ba ki gane ɗa ba ke duniya ba ki san gwani ba. Yau in ta ɗauki wannan sai ta ɗaga shi can can to duniya gobe sai ta jefar. In ta ɗauki wannan sai ta ɗaga shi can can to duniya jibi sai ta jefar. In ta ɗauki wannan sai ta ɗaga shi can can to duniya citta sai ta jefar. Ita ba ta ganin gabanta tun da idanunta na tsakarka sai dai ta laluba ta ɗauko. Da tana ganin gabanta da ta san wanda za ta ɗauko ke duniya ba ki san gwani ba. Duniya ba ki san gwani ba ke duniya mai kaban mudubi, duniyan nan maruɗiya ce. In ta yaudare ka duniyan nan idan ka bi ta sai ta ɗaga ka can can to duniya gobe sai ta tikar ita kam ba ta gane ɗa ba. Idan ko kana ta kama da milki ko ko kana ta kama da ilmi ko ko kana ta kama da mali to jama'a kun ji dukiya fa. Kakanin kakanin mu farko sun yi sun gama kaf to duniya ta gama da su kaf. Sannan kakanin mu sun yi to duniya ta gama da su kaf. Iyayen mu sun yi duniya ta gama da su kaf. To hasali yanzu mu muke yi watan wataran sai mu bar wa ‘ya'ya to duniyar ta gama da mu ke duniya ba ki gane ɗa ba. Duniyan nan maruɗiya ce, duniya mai kama da ƙwallo. Wannan ibaiwa wannan shi ma wannan ibaiwa wannan sannan wancan ya baiwa wannan haka wancan ya baiwa wannan. Duniya kamar shigan rawa ce kowa in ya taka tata to ku tuna sai ya da baya to ku sani sai shigar waɗansu ke duniya ba ki san gwani ba. Yanzu ina kiɗi da waƙa. Wani ya yi jirgi, wani ya yi moto, wani bai da komai ne kawo ina kiɗi da waƙa malam. Akwan a tashi ka san yau da gobe karyar Allah komai gudun wuta kamo mu. Akwan a tashi watan wataran ta gama da mu kawke duniya ba ki san gwani ba.
Kan mai bangar shira gare ta, in ta yaudare ka, duniyan nan idan ka bi ta watan watan sai ta bar gaba ya ce duniya baki san gwani ba. Jawabin aure zanayi da farko Allah ne gaba, sannan aure na biye, uwa da uba suna biye, kun ga manzon Allah na biye. Mai gida kai zan maka gargaɗi, hakin komai daga duniya. Allah na maka lamunin to ban da hakin aure kuwa. Uwar gida kai zan maki gargaɗi. Uwar gida kai zan maki gargaɗi, hakin komai daga duniya. Allah na maki lamuni to ban da hakin aure kuwa. Mai gida da uwar gida in an yi faɗa do annabi to da jalla a ba saurin fita. Amma in aka bibiya watakila gidan da munafukai, abin da mai gida i a zo a faɗa wa uwar gida, sannan ke ba ta bincike abin da uwar gida ta yi, a zo a faɗa maka mai gida, sannan kai ba ka bincike. Kun san ba a kwana bakwai to sai kun ga hasuma ta haɗu, to daga nan kuma sai rabuwa ta zo. Bayan in rabuwa ta zo, ke kiran amalanke fa naki ne. Ki sa kaya a ciki kuma ki biya su kuɗi a jikin ki duk, ki kai kayan ku gidan ku can a san maki ɗaki ɗan kaɗan. Ki sa kayan sun kwalmaɗe, sannan wasu ma sun kakkare, kana wasu kausun lankwashe. Mai gida ba laifinsa ba, ke ma ba laifinki ba, ‘yan gulma da makircin tsiya masu raba suna rabana don mu taru mu tsitsine musu to mu ce musu Allah ya isa. Da can kina kwa gidan miji, in doya za ki ci, mai gida ya yi tanadi, in tuwon masara ma za ki ci, mai gida ya yi tanadi, idan shinkafa za ki ci, mai gida ya yi tanadi. To yanzu da baki da mai gida, to wagga asarar ta ki ce, mai gida dan ba laifin shi ba. Duban jama'a sun tabbata, da can kina kwa gidan miji, kin ga wannan ɗakin naki ne. Ki gyara gadon ki ki zo ki hau. To yanzu baki da mai gida sai dare yayi in kin tuna sai a ce ga taburma tafi. Maza
Je ki cikin yara ku kwan.
Duban jama'a sun tabbata da can kina kwa gidan miji, dan kwalin shi za yi, sarƙan wuya shi ne za yi, rigan sawa dusan yayi, sarƙar hannu sai yayi, takalma dusan yayi, zanin ɗaurawa san yayi. To yanzu da baki da mai gida, to wagga asara ta kice mai gida dan ba laifinsa ba. Daga nan bacin rai sai ya zo sai ka ganta gidan boka kuma tinkis tinkis ta tafi.
Assalamu alaikum malami. Boka kai min magani, ai da ni da mijina mun rabu.
Boka izana ƙasarsa a hankali, Zainabu koko Aisha?
A'a, sunana A'idan.
Wallahi ƙasar Ta nuna mini, ƙasa ba ta ƙarya kuwa. Aisha, ya ce ta yi muku magani. A ruwan randa kuma an kasa idan ke kin sha ruwan, idan shi ma ya sha ruwan yarinya shi da sai kun rabu. Tabbaci ga shi ka kun rabu. To sai ka ji mata ta ne.
To malam, yaya za a yi?
Take sai boka igaya mata akwai ko yadda za a yi. Ki bani farin rago biyar, tunumin alawayya guda biyar, ke ki bani karauni guda biyar, kuma ki bani kuɗin ki sulai 100. Take sai ka ji mata ta ne.
Oh, wannan abu mai sauƙi kuwa, ai malam tuntuna an gama.
Ta kawo ta ba shi duk, boka ya tattare, boka ya handame, to je ki Allah ya mana magani. Mata zan maku gargaɗi, do Allah do annabi, abin da dai ladafi bai ba ku ba, kun ga boka baya ba ku shi. Ina yi bari na bari shine babban magani. Mai gida kai zan maka gargaɗi, kai ma wannan matar ka ce, ruwan wanka ita za ta kai, ta tuka abinci ka zo ka ci, shara ɗaki ita za ta yi, in kai baƙi ta kula da su, ta lura da yara ƙanƙana, shin malam ko boyinka ne a wata nawa za ka biya shi ne? Do Allah do annabi, mata ku riƙe aure da kyau, ku maza ku riƙe aure da kyau, a cikin ku maza ma da ni. Da a kyautata sunna rabbana. Duban jama'a sun tabbata, duban jama'a sun tabbata, ina yi bari na bari. Domin boka ƙarya yake, boka bai wani magani. Domin kyautata sunna rabbana irin haka shi yan wajibi. Aure ba a wasa da shi. Mu kyautata sunna rabbana irin haka shi ai wajibi. Amma mai akwai da babu duka dangantakan ku daidai. Allah ike faɗan haka ba ni nake faɗa ba, da ni nake faɗan haka da sai ku ƙaryata ni. Kai mai akwai ka gane, idan kai gida 30 cikin guda za ka je ka kwana, a ɗaki guda ka kankwan, a gefen gado ka kankwan, a kayan gado guda ɗaya. Haka nan wanda bai da komai gida guda za je kwana, a ɗaki guda ikan kwan, a gefe guda ikan kwan, a kayan karaunu falle, to yan gari ya waye ta nan duka dangantakar su daidai. In ba ku ɗan misali, kai mai akwai ka gane, in ba ka ɗan misali, in kana taƙamar akwai ne, ba ka sanya hula 10 a kan ka kai ɗai, ai da an gano ka sai a ce na ya taɓu. Sai dai ka sa guda ɗaya, haka nan wanda bai da komai, shi ma isa guda ɗaya nan duka dangantakan ku daidai. In ba ku ɗan misali da nonon sulai 30 da nonon kwabo 30, to in an haɗa ka gane sai ka ga to dai faransu ya zo daidai.